Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin saita ƙasar ta Nijar da kuma a raya tattalin arzikin ƙasar, sai kuma 'yan tawaye suke nema su bullo kai da wani sabon salo gami da kuma wani sabon zagon ƙasa. Shi dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin furci da kuma kalaman da 'yan tawayen jamhuriyar Nijar suke yi akan mulkin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai kuma zare ku ji yadda aka sake wani sabon tone-tonen asiri akan tsohon gwamnatin Muhammadu Bazoum da ya ɗiba akalla sama da biliyan 3 ya baya wa iyalan nasa domin ya ba su kwangila. Haka zalika kuma zare ku ji wani tone-tone da aka yi kuma na tsohon shugaban ƙasar, wato Yusufu Muhammad. Sai dai kuma iyalan Muhammadu Bazoum sun ce cewa tabbas ba za su ƙyale wannan maganar ba, domin tabbas shairi gidan jaridar RTN ta musu, dole sai sun maka ta a gaban kuli'a. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara da takaddamar da ta taso a jamhuriyar Nijar da kuma wasu tone-tonen asiri da aka samu a gwamnatin Muhammadu Bazoum da kuma gwamnatin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Yusufu, yayin da aka zarge su da ba da makudan kuɗaɗe ga 'yan kwangila. Sai dai kuma iyalan Muhammadu Bazoum sun ce tabbas shari ake musu, ba za su taɓa haƙura ba sun maka lamarin a kotu. Ga dai cikakkun rahotannin da aka haɗo mana kai tsaye daga jamhuriyar Nijar.
A ranar Asabar da ta gabata ce dai babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar, wato RTN, ya haɗa wani rahoto kan wani labari da jaridar Nouveau Républicain mai zaman kanta ta wallafa tun a ranar 19 ga watan Oktoban da ya gabata, inda ta zargi hamɓararren shugaban ƙasar da bayar da kwangila ta biliyoyin kuɗaɗen sefa ga iyalai da danginsa ba a kan ƙa'ida ba. Labarin da iyalan hamɓararren shugaban ƙasar suka ce sam ba gaskiya ba ne, tare ma da ɗaukar matakin ƙalubalantar kafafen yada labaran guda biyu a gaban kuliya. Kamar da yadda barista Saidu Udu Salem Mustapha, lauyan iyalan hamɓararren shugaban ƙasar, ya shaidawa manema labarai.
To wannan zance duk karya ce, kage ce, shari ne. Saboda idan zan baku misali, akwai kamfani da yawa wanda jaridar nan tacce na 'yan uwan shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Mu muna da takardu, wannan kamfanonin ba nasu ba ne, kuma ba su taɓa samun kwangila ba wanda ya kai ana zancen miliyar ko biliyan 300 na sefa. Don wanga kage da shari ne, shi yasa mu muka ce musu wanga magana da suka kawo suka sa za a ta yi gaban kotu, kowa ya zo ya yi bayani.
To sai dai a wata sanarwa da ya fitar kan wannan batu, babban gidan radio da talabijin na ƙasar Nijar RTN ya ce shi ruwaito labarin ne kawai yayi daga wata jarida a ƙarƙashin wani tsari da ya bijoro da shi, kamar da yadda wata 'yan jarida a gidan talabijin ɗin na ƙasa ta bayyana a cikin sanarwar.
Le dit reportage n'est qu'un
Ta ce wannan rahoto somataɓi ne daga jerin rahotanni da muka tsara kawo muku kan yaƙi da cin hanci da rashawa da suka wakana a gwamnatocin da suka shuɗe ɗaya bayan ɗaya. Tashar RTN za ta ci gaba da kawo hujjoji masu ƙarfi kan batun a bisa taimakon ma'aikatu da kotuna da abokanan hulɗa na waje masu yaƙi da irin waɗannan ɗabi'u. Kuma wannan shiri tsari ne wanda tashar RTN ta bijiro da shi da kanta, saɓanin danganta shi da waɗansu suka fara yi da wata manufa ta daban, musamman a saman shafukan sada zumunta.
Paru sur les réseaux sociaux.
To sai dai daga nashi ɓangare, babban editan jaridar ta Nouveau Républicain da na tuntuɓa ya ce ba za su yi magana ba a yanzu har sai a lokacin da takarar karar ta shigo a hannunsu. To sai dai rahoton da babbar tashar ta RTN ta hada akan wannan batu ya haifar da muhawara a ƙasar, inda waɗansu 'yan ƙasa, musamman ma masu kusanci da hamɓararren shugaban ƙasa, suke zargin abokanan hamayyarsu na cikin gida da haɗa baki da kafar yada labaran ta gwamnati da ma waɗansu masu zaman kansu domin shafawa hamɓararren shugaban ƙasa da iyalinsa kashin kaji. Malam Sahanin Muhammadu na daga cikin masu irin wannan tunani.
Ko shakka babu, wannan rahoto da muka gani a Television National Télé Sahel, Hausa suke cewa in mai haɗi bai da hankali, to ai mai saurare na da hankali. Kuma ko shakka babu, in Allah ya yarda, wurin neman bata mishi suna ba su yi hankali ma za su yi mishi kamfai, za su mishi farfaganda da kyau. Kuma inda gaskiya ne, a ɗauki gaba ɗaya shekara 12 da yan kai wanda ita jam'iyyar tamu ta PNDS Tarayya aka yi, a yi bincike gaba ɗaya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga yadda za ta kaya a nan gaba a kotun tsakanin waɗannan kafafen yada labarai da kuma iyalan hamɓararren shugaban ƙasar akan wannan zargi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Suka shigar da ƙarar tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou kan zargin laifin cin zarafin bil'adama da shigo da ayyukan ta'addanci a ƙasar da kuma ɗaure mutane ba tare da an bi hanyar dokoki na ƙasa da ƙasa ba. A gefe guda kuma ƙungiyar ta shigar da ƙarar babban mai shigar da ƙara na gwamnati a gaban kotun wato karya shari'a ta ƙasar da ke birnin Yamai. Wakilinmu Salisu Bukari ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Takardar shigar da kara da M Sando ta ajiye a ofishin ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar na cewa mun gabatar da buƙatar fara shari'a kan Muhammadu Isu, tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, da kuma duk wasu mutane da ayyukan binciken da za a gudanar za su shafa. Takardar ta M Sando kuma ta ƙara da cewa shigowar ayyukan ta'addanci a Nijar batu ne da aka yi shi da gangan, wanda ya baiwa tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou damar cimma wasu burinsa tare da shigo da sojojin ƙasashen waje da dama a cikin ƙasar ta Nijar. Falmata Muktar Taya mamba ce a ƙungiyar ta Musu Sande.
Matsalar tsaro, matsalar almundahana da duke talaka, matsalar a hana mutane su faɗi albarkacin bakin su shine ummul iba'isa. Kuna tana a shekara ta 2013 ya kawo turawan horon shi a nan Nijar ba tare da ya tambayi izinin 'yan Nijar ba, ko da yake daman majalisar dokokin ma da aka yi tasu ce, abinda suka ce ta yi shine take yi, babu gardama. Dangance da wannan ne ake tunatar ma mutane da cewa da crime contre l'humanité da muke ji ana wade a turanci, Isufu Muhammadu ya yi shi.
Sai dai wannan lamari ya so mu samun suka daga bangarori daban-daban, yayin da wasu ke ganin cewa an ɗauki wannan mataki ne cikin fushi, wasu kuma na ganin cewa kamar matsin kaimi ne ake yi wa hukumar mulki ta soja ta CNSP da kuma gwamnatin domin su ɗauki mataki maimakon a bar komai a hannun shari'a. Alhaji Baba Almakiya shine shugaban ƙungiyar nan ta farar hula ta Sedel Bar Niger mai fafutukar kare hakkin bil'adama.
Alal haƙiƙa gaskiya ne. Tun zamanin Muhammadu Isu har zuwa milkin Bazoum an yi kama-kama ba akan gaskiya ba. Mun tabbata kuma gaskiya ne. Amma yanzu tunda ana son a yi abu fi sabilillah, shine mun ce bai kamata ba a zo ana sa an sa bisa kan yanan gizo. Wannan ba aikin mu ba ne, matsayin mu na yan horar hula masu kare hakkin dan adam. Ko ma cikin abokan mu lalle gaskiya ne an kama da yawa. An je wasu kurkuku ba akan gaskiya ba. Wa'ansu an je wasu kurkuku dan ana tuhumar su da wa'ansu abubuwa.
A fuskar gamayyar ƙungiyoyin fararen hula masu kare hakkin dan adam da kuma faɗakarwa zuwa ga kishin ƙasa, ta bakin shugaban ƙungiyar Malam Anda Garba Musa, sukan lamarin shigar da karan yayi, inda ya ce tamkar butulci ne ga tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou.
To mu muna ganin a matsayinmu na 'yan kare haƙƙin ɗan azam na ƙasar Nijar, yau muna ganin wannan gungu na 62 bai yi ma kanshi adalci ba, bai yi ma ƙasar Nijar adalci ba, sannan bai yi ma 'yan ƙasar Nijar adalci ba. Wanga babe da ya shigo, ina ganin babe ne wanda ba za shi tasiri ba.
Sai dai a fuskar masanin dokokin shari'a, lauya kuma dan fafutuka na ƙungiyar farar hula Metal Lurwana Abdulrahman na ganin cewa lallai 'yancin su ne su shigar da wannan kara.
Magana ce wadda 'yan Nijar suna yin ta kuma suna kamar neman shi wannan a tugume shi. Shi kuma ya kamata a gane ko ma ya kasance haka, shi yana da matsayi wanda yake na tsohon shugaban ƙasa ne. Magana wadda ya kamata a ɗauko ita ce wadda take in akwai shi laihi wanda ya yi bayan ya zamanto ya aje iko, bayan shi yana tsohon shugaban ƙasa ne ya yi wannan laihin.
Abin jira gani dai shine tasirin da wannan kara da ƙungiyar M Sande ta shigar zai yi. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Sai dai kuma wasu al'umma da dama, musamman ma dai waɗanda ba mazauna ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, suna matuƙar mamaki irin yadda suka ga al'ummar Nijar suka juya wa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum baya. Domin abin da yake ɗaure al'umma kai, waɗanda ba mazauna Nijar ba gani suke fa Bazoum fa zababben shugaba ne, kuma kazalika al'ummar Nijar ne su ne dai suka bi layi suka dangwala wa Bazoum Muhammad ƙuri'a har ya samu nasarar samun nasarar zama shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. Amma sai dai kuma gashi da aka yi juyin mulki, sai kuma aka ga dubbannin 'yan Nijar sun koma suna goyon bayan Abdurrahman Tchiani. Shin abin tambayi a nan shine, shin Muhammadu Bazoum ɗaura shi aka yi a matsayin shugaban ƙasa, ko kuma a'a zaɓen su 'yan ƙasa suka yi, ko kuma a'a kawai karfa karfa aka yi da magudin zaɓe aka sanya shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na jamhuriyar Nijar? Dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment.